Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka sani, muna abubuwa kala da kala, kuma muna kawo update kala da kala. Saboda muna da mabiya daban-daban na kuma ɓangarori daban-daban. So akwai wanda suke bukata na abin da ya shafi trading da kuma wanda suke na crypto. So kowanne dai idan muka ga update mai kyau ne kuma zai ɗan yi long time, so muna ƙoƙari mu kawo ‘yan uwa. So wannan wani long time trading site ne, watakan Parrot. So wannan sabon long time trading site ne, suna ba da free 3.6 USD idan ka yi KYC kenan. So bayan ka yi KYC za su baka wannan adadin USDT din. Idan ba ku manta ba kuma, akwai irin wannan trading site din da aka taɓa yi, watakan Delhi. So wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba gaskiya. Kuma sannan shi wannan trading site din ya yi less than sama da wata 10 ana amfana da shi. So don haka idan har mutum yana da interest, wannan gaskiya bai jima da fitowa ba, don ko kwana 7 ma bai yi ba. So yana da kyau idan aka kawo muku update sabo, so mutum ya ƙoƙari ya yi domin shi ma ya samu alkhairi. Sannan ko da a ce baka sa kuɗi ba, idan ma na free za ka yi, za ka iya earning kuɗi kullum a wannan trading site ɗin a free. Kuma sannan idan ya kai har dala 13.6, za ka iya withdraw na kuɗinka ba tare da ya baka wani matsala ba. Sannan kuma idan mutum yana da interest, ka zo za ka yi rajista. So ga bidiyon nan dai in detail zan muku. Sannan kuma akwai group ɗin da za ka yi joining wanda za a rika dropping na signal wanda za ka rika amfani da shi wajen trading ɗin. So zan aje muku a ƙasan description ko kuma ƙasan bio ɗina na TikTok. So sai mutum ya je ya joining da wannan group ɗin saboda ya rika samun wannan update na signal ɗin. So ko da a ce baka sa kuɗi ba, ka bi ko da na free ɗin ne ka ga ya abin yake. In ya so ma in ka tara capital da na free ɗin, so kaga you are secure, ba sai ma ka sa kuɗin ka ba. Don haka yadda ake rajista, bayan ka taɓa link ɗin ya kawo ka zuwa daidai nan. So kai tsaye, yawwa, sannan link ɗin zan aje muku shi ma a ƙasan description na bidiyo, sannan kuma zan aje muku shi ma a ɓangaren abin da ya shafi bio ɗina na TikTok. Duk zan sa muku su a jere, za ku iya joining ba tare da wani matsala ba. So abu na farko, za ka fara saka email ɗinka wanda za ka yi amfani da shi, sannan za ka saka password ɗinka at least daga 1 zuwa 6 kenan, six characters. So yadda dai ake haɗa wannan password. Sannan sai abu na gaba, akwai referral code da za ku gani, sai ku taɓa next step. Yanzu misali na saka wannan email ɗin, kawai za ka taɓa next step. So step na gaba za su je za ka tura verification code, gashi nan. So za ka taɓa send. So gashi nan yana processing kamar yadda kuke gani. Idan ya yi za ku ga ya nuna send, zai fara counter a nan. So gashi nan dai yana ta processing, ya danganta da wanne irin network ɗinka ne ko kuma yanayin yadda server ɗinka take da sauri. So ga nawa dai nan yana dai ta processing. So bari dan tsaida bidiyon saboda ban san bidiyon ya kasance ya yi tsayi gaskiya. Kamar yadda kuke gani, sun tura mun code har na yi kwafi nashi. Kai tsaye za ka taɓa register. So gashi nan zai kawo ka inda za ka yi creating na withdraw password naka. Zaka na farko zaka sa new, sannan sai ka sa confirming, shi ma zaka tura verification code, zaka sa shi a daidai nan. Yanzu shi ma bara mu gwada mu gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan shi ma na yi kwafi na shigar da komai. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, gashi nan zai nuna muku kun yi creating na account. So abu na gaba, a daidai nan mutum zai zo zai taɓa inda aka sa not complete, wata kan inda za ka yi identity verification, gashi nan. So za ka taɓa daidai nan wajajen. So bayan ka taɓa gurin zai kawo ka zuwa nan. Na farko za ka sa ainihin sunanka a daidai nan, sai kuma number na ID card ɗinka. Sannan kuma a daidai nan za ka saka hoton fuskar hotonka na ID card, wata kan front, sannan sai back, shine wannan na ukun kenan, na biyun kenan. Sannan na ukun shine za ka riƙe ID card ɗin saitin fuskar ka, sannan ka ɗauki hoto ko da selfie ne, sai ka zo sai ka saka. Kai tsaye in ka gama ka zo ka taɓa submit. So kai tsaye za ka ga ya nuna maka on progressing irin da ya something like that. So kai tsaye za ka ga ya fara wannan processing ɗin. So daga baya kuma insha Allah idan suka yi accepting, za ka ga sun ajiye maka abin da ka samu. Sannan kuma sai mutum ya fara yin Abubuwa da wannan ainihin trading site ɗin. So next video za mu kawo muku yadda ake recharging da kuma yadda ma ake amfani da wannan signal ɗin. Ga waɗanda kuma suka sani, so ba su da matsala da wannan ɓangaren. Allah ya ba mu sa'a.